Assalamu alaikum wa rahmatullahi, jama'a masu kallo da sauraron mu a wannan lokaci. Yau Litinin, 5 ga watan Mayu, shekara ta 2025. Barkanku da sake saduwa da mu a nan Hijra TV, inda muke kawo muku labaran hijira daga Litinin zuwa Alhamis. Ni ce Rashida Abdulmumin mai gabatar muku da wannan labarai. Ga labaran ɗaya bayan ɗaya. To jama'a, za mu fara labaranmu na yau ne a nan ƙasar Ghana. Gamayyar jam'iyyun siyasa a nan ƙasar Ghana sun gudanar da zanga-zanga a safiyar yau Litinin domin nuna adawa da dakatar da alkalan alkalai, wato Gertrude Araba Esaaba Torkornoo, Chief Justice kenan, wanda shugaban kasa His Excellency John Dramani Mahama ya yi. Jam'iyyun sun hada da New Patriotic Party, wato NPP, Liberal Party of Ghana, LPG, National Democratic Party, NDP, da kuma People's National Party, PNP. Wakilinmu ya halarci taron zanga-zanga, ga labaran da ya hado mana. Gamayyar jam'iyyun adawa a nan ƙasar Ghana sun gudanar da zanga-zanga a birnin Accra domin neman a mayar da alkaliyar alkalan kasa, wato Gertrude Esaaba Torkornoo, a kan mukaminta, wanda shugaba John Dramani Mahama ya dakatar. Wannan dakatarwa ya janyo cece-kuce daga wasu ɓangarorin siyasa. A safiyar yau Litinin, 5 ga watan Mayu, masu zanga-zanga sun tattaru a kotun kolin kasa da nufin gudanar da zanga-zanga a babban titin birnin ƙasar, wato Accra kenan. A cewar waɗanda suka shirya zanga-zanga, zanga-zangar ita ce tabbatar da 'yancin kan shari'a tare da yin Allah wadai da abin da suka kira aiki na siyasa da rashin bin ka'ida ta hanyar dakatar da alkaliyar alkalan kasa. Sauran jam'iyyun siyasa da suka halarci wannan zanga-zanga sun hada da New Patriotic Party, wato NPP, Liberal Party of Ghana, LPG, National Democratic Party, NDP, da kuma People's National Party, PNP. Kungiyar ta ce dakatar da alkaliyar alkalan ƙasar na barazana ga tushen tasirin demokradiyyar ƙasar Ghana. Masu zanga-zanga sun yi wa kotun koli ƙawanya a ranar Litinin domin gabatar da koke ga shugabannin ɓangaren shari'a. Shan miyagun ƙwayoyi ba bisa ka'ida ba ya zama ruwan dare gama gari a faɗin duniya baki ɗaya, amma musamman a nan ƙasar Ghana. Amfani da miyagun ƙwayoyi ba bisa ka'ida ba yana buƙatar yin nazari sosai akan tushensa, yana da mummunan tasiri. Akan haka, Nima First Citizens Foundation sun gudanar da tattaki inda suka nuna adawa ga yadda ake amfani tare da kasuwanci da miyagun ƙwayoyi. Ga yadda tattakin nasu ya kasance. Amfani da miyagun ƙwayoyi na da illa ga masu amfani da shi a faɗin duniya baki ɗaya. Hasashe na nuni da cewa matasa da dama sun fi amfani da waɗannan miyagun ƙwayoyi. A ƙarshen mako nan da ya gabata, ƙungiya mai suna Nima First Citizens Foundation sun gudanar da tattaki domin nuna adawa ga masu kasuwanci da kuma amfani da miyagun ƙwayoyi a zangonninmu. A yayin tattakin, President na wannan ƙungiya mai suna Mr. Harun Big Fish ya yi bayanai kamar haka.
Yau dai Saturday ga mun fito mu yi wani awareness about drug abuse da kayan maye-maye da ake sayar cikin ghetto su Nima. Shi ne sa mu fito yau.
To, in kuka te ghetto nan, wani abu da wani abu za ku faɗi ma mutane su sani da yan sayarwa da yan sha?
Yan shan da mun tun address su last time da muka fito. Amma this time dai mun fito mu yi mu target waɗanda ke sayarwa ne. Wanda muka kama su ba mun yi arrest a yau.
To, kuka kama su nan, wani punishment za ku ba su, su san kamar abin da suke yi ba daidai ba?
Eh, ba mu da wani punishment don ba mu da kullum mu sa mu da police ke tafiya. Wanda ya yi abin da ya kamata police ke te da shi, ya je da shi. Amma mu ba mu kama wani mu je mu punish. Mun kama wani, mu hannu ba mu ba police, police ke mu.
To, maganar da muke da shi da kuka yi, kuka fara shaye-shaye na ghetto, wani amfani kuka samu ciki?
So far nan dai ba mu achieve goals mu ba, don once muka je ghetto su. This time gari ba mu stop, mun fara kenan da iko Allah. Don shi wanda ya san kamar yana sayar da drug Nima duka, kowane kwana duka, we are coming to the person, ne shi ready jira mu.
Wani gudunmuwa za ka faɗi ma jama'a?
Eh, to jama'a duka waɗanda suke cikin zango, don Allah fadan ga ba fadan mu kadai ba ne, wanda ya saka mana cikin Nima duka, don Allah ya fito ya taimake mu yake wanga kayan mayen ga, don mu da families mu ke Nima da manyan mu da sarakan mu. Wanda ya san kamar yana cikin Nima duka, ya zama ya san kamar yaƙin da ake ga shi ma nashi, ba yaƙin mu kadai ba ne, ba mu kadai muke Nima ba, mu duka mun zo mu taimako ne, ba wani achievement da muke ba, sai mu ga kamar drugs ya je out of Nima.
To jama'a, duka-duka labaran da muka samu muku yau kenan, sai idan Allah ya kai mu gobe rai da lafiya da mu kawo muku sabbin labarai. A madadin waɗanda suka taimake ni na kawo muku wannan labarai, Executive Producer Hajiya Gloria tare da Mr. Oxy, Mr. Prince, Mr. Justice da kuma Rabiu Abubakar. Sai idan Allah ya kai mu gobe rai da lafiya. Wassalamu alaikum.